Sona, mai sona, mai sona, mai sona. Eh, mai sona, mai sona, mai sona. In zan mazinariya, mai sona, sanni sarauniya, sannin ki masoyiya, ni ke ce tawa gwana, tawa gwana, a mai sona, mai sona. Mata duka kin wuce sanin su, mai sona, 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 mai sona.
Yawwa, shigo. Ki da huta hajiya. Ga bakon naki nan yanzu. Assalamu alaikum.
Na zo ki. Ya gida? Barka. Ka cika alƙawari.
Yawwa, to gashi. Ba ki da kuma da kuma. Yawwa.
Yawwa, komai ya kai.
Yawwa, dama ina son faɗa miki fa wannan jakan da aka gani. Ba ni na ɗauka.
Ba shi ɓarawo ba. Kuma
Hajiya, za a yi da shi. Ai, hajiya.
Ku fitar da shi waje ku ƙara masa tsiya. Ba zai ƙara tunanin yin maka sata ba.
Gaskiya har ya ban tausayi wallahi.
Ke kuma me abin tausayi ga ɓarawo wanda har kashe mutum zai iya yi? Ke ma baki da aikin yi, shi yasa yake cewa baki tausayi. Ni ban ga abin tausayi a gurin wannan.
Hello? Mai malfa? Kana ina ne wai? A'a, kawai ba su gina abin duk komai mai ke kawai ka ajiye ka zo. Zo ka same ni a bakin store ɗina yanzun nan immediately. Eh. Yau ba na yau eh to ina jiran ka. To shi kenan. Ba kuɗi sai ka zo.
Hello, ga nan yanzu nan na fita daga gida. Abdul, subhanallah, daga ina haka? Me ya faru haka? Azdan kuka ne?
Wallahi ba ya ba haɗari ba.
Ya ba hatsari bane, bismillah, tashi mu ga, tashi tashi, ba hankali ba. Lallaba dai, lallaba. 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 Sannu sannu Abdul. Sannu, ba hankali, sannu. Sannu sannu, samu guri nan. Bari da kuma kuma sannu sannu.
Kai. Wake maza, wai Abdul har yanzu wai bai dawo ba ne?
Maybe ina ganin ya tsawon uzuri ne.
A kaya malam, kar ya zo dai ta bashi kuɗaɗe ya ta cika mai aljihu da kuɗi kawai ya manta da mu.
Ba Abdullahi ba irin wannan mutanen ba ne. Kan ta bashi kuɗi ya ba zai iya manta da mu ba.
A malam, tsaf zai iya.
A ba ba.
Yanzu ba wannan ba dai. Kira mana lambar.
In yi bai tare.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Ka ji shi a kashe.
Ka ji ko ai kila kawai ta bashi ne ya kashe kuɗin.
A'a.
Mu dai cire mu je mu je dai.
To mu je gida dai mu duba shi.
Mu je gidan da mu je ba. Wani hukunci abu zai kuma.
A ba tab zai iya. Kana abunka.
Ɗan sa, ɗan sa, sannu. Me ya faru ne haka, Abdul?
Wallahi yaya, wata ne yarinya ne zan je kanta sai na kai mata.
Sannu, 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 Allah shi kiyaye. Bar dai sannu, kwanta ka huta tukun. Sannu, sannu. Bari a duba ma wani abu ka samu kaɗan.
Wallahi san ba zai manta Na zai manta mu akan kuɗi A ba.
Za ta ba shi kuɗin nan ya hana mu. ba. Kai dai manta kawai.
Ni na san ba zai manta mu akan kuɗi ba.
Ba za ka gani. Assalamu alaikum.
Abdul.
Ajibu.
Ha? Ga gidan kuma kama buɗe yake.
Eh to maybe kuma kila suna bacci ne amma.
Kaza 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 Ka san shi ka sani sarkin bacci.
Buɗe mu gani dai. Ai wannan. A buɗe kuma yake. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ha? Kai?
Kamar ba kuwa fa.
Ni ya kuma zai gamba Ga ɗakin shi.
Mu duba cikin ɗaki.
Assalamu alaikum. Subhanallah. Abdul. Subhanallah. La ilaha illallah. Kai. Me faru ne haka?
Me faru ne?
Wallahi wannan yarinyar da na kai ma jakanta ne ta sa aka yi ma.
Wata yarinya?
Yarinyar da na ci jakanta. Wanda an ci jakanta na kai mata.
Oh. Subhanallah. To ita garin ya?
Wallahi a wurin da yana tsaye.
Wannan yin iskan yarinya shegiya mara mutunci. Shegiya mara
Ta ya sha mana ya faɗa abin da zai faɗa tukunna. Ka san me ya ba mu?
Ya iskan yarinyar nan shegiya matsiyaciya mara mutunci. Ita ne taimaka haka? Ya iskan yarinyar nan shegiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, da ta tukunna. Lallai. Kai.
Wallahi na rantse da Allah, wallahi ba zan batta ba.
A Umar. Umar dakata. A ya haƙuri tukunna.
Wallahi ba zan batta ba.
To.
Na rantse da Allah ba zan batta.
Tun shi ya haƙuri, kai ma ba haƙura mana.
Ka duba abin da ta mashi.
Ya fa mun gani ka dace amma ka duka ya haƙuri.
Wallahi wallahi ba zan batta ba. Na rantse da girman Allah ba zan batta ba.
Umar ya haƙuri.
Wallahi ba zan batta ba, na rantse da Allah. Wallahi ba zan batta ba.
Umar.
Ba za ku ce mu wallahi ba zan batta ba. Wallahi ba zan batta ba. Wallahi yanzu ma gidansu zan je wallahi. Wallahi ba zan Wallahi ba zan batta ba.
Umar ta haƙuri. Ka haƙuri.
Wallahi ba zan batta ba wallahi.
Ka ji mana.
Ka duba abin da ta mashi.
Na gani amma ka san me faru tukunna?
Wallahi ba zan
La ilaha illallah. Ba sai Musa ta yafi zafin zuciya ba.
Wallahi ta cika zuciya ne.
Da hagila ta shi bari. Ban ba ka zo ka sha.
Na sha ruwa ai.
Ka sha? Allah ya ƙara sauƙi.
Mai sona.
Malam Garba, ka je ka shirya wa lokaci sai kudu yake ga bikin nan hijiran ma ake ka fito baka zai baka zai.
Malam Ado, kana gani na gashi nan na shirya na sa shadda na wannan ai a cikin kayana ita ne ai ƙura daka ta ai.
Ka je ka ga min wannan shine sabon ɗinkin da kace ka ɗinka bikin wannan Garzali shekaran jiya.
Ai in gaya maka wanki ɗaya ne mashi amma na ga abu na kanan da ka wanke ba.
Haba, na san za a rana. Shi yasa ka gani nan ba da gurin da nake sayen shadda, yadi, biki ko suna ko wani taro. Sai a wurin wannan shahararren ɗan kasuwan wanda ke kawo kaya na zamani ga ƙarko ka shekara 10 kana sawa kamar ya ka ɓare su a leda.
To, wane ne shi kuma wannan?
Salisu S Kalamana mai kantin sauƙi ga arha ga kuma kaya malam gangariya garanti. Ina wannan yaran nan wannan gayan yaran nan wanda ga duk garin nan babu gaye kamar shi.
Oke, ka ce mun dan gidan Malam Sule mai kalanzir.
Ka faɗa daidai shi, me yasa ga duk garin nan babu ɗan gaye wanda yake ɗaukan wanka na manyan kaya ya fanta wa gurin 'yan mata kamar shi.
Kwarai kuwa.
Ai gurin abin ke zuwa ya zaɓo kaya sai kaya cikin sauƙi wanda ko gidan gona za ka iya shiga ka dana ranka daɗe, ranka daɗe.
To, Malam Ado, sauƙi ta zo kusa kenan. Ka ko dama akwai wata bazawara da nake so zan je wurinta, amma kaf cikin kayana na rasa kayan da zan sa in je wurinta. Ka ko sai lallaba in je gurin shi in samu wanda zan siya in je a ɗinka min in je gurinta. To amma Malam Ado, wani irin yadi kake ganin zai dace da ni?
Ai ka shiga gurin Salisu Eskala kawai domin gwangwajewa, domin ba wai yadi kaɗai ba, ya shahara gurin sayar da shadda, gezina, miro, tebo, kashmir, lana da abubuwa ma yana siyarwa gaya da kuma sauran ire-iren su na yadda duka. Sannan kuma bai tsaya nan ba, yana sai da takalma, turaruka, bayamai, huluna. Sannan su mayan ƙwallo ba a basa a baya ba, ɓangaren JC da kuma takalmin ƙwallo. Sannan kuma su kansu mata ma ba a basa a baya ba, yana sai da takalma kala-kala na fashion design wanda ko amarya za ta gwangwaje a wurin.
To Malam Ado, na ji wannan bayanin. To amma a ina za mu samu shi Salisu S Kala ɗin? Daman ko ga bikin sallah yana karatuwa.
Shagon Salisu Eskala yana nan daura da Kudan Plaza, da ya shiga cikin tashar mota. Sannan zaka tuntuɓan shi a lambobin wayan shi kamar haka: 08109030455 ko kuma 07083706290.
Malam Ado, mu je yi maneji haka, amma muna dawowa birki na gurin Salisu S Kala. Salisu S Kala mai kantin sauƙi.
Mai sona.
Allah ya taimaki mai gida, Allah ya taimaki mai gida.
Malfa, ka iso?
Na iso, mai gida.
Dama ina so ne. Kaga wannan mutumin? Kalle shi da kyau. Ina so a mun maganin shi. Ina so ya ɓata mun siyasa na. Ban son tausayi, ban son ka a mun, ban son failing. A mun aikin da nake so. Ba na son wani kuskure. A mun aikin da ya kamata. Ina so a mun maganin shi, a aika mun shi kawai.
Alhaji, ai ba wani hanzari ba gudu ba. Wancan aikin fa da muka yi haka muka zo mu yanzu ya Alhaji, in ma mun kira wayan ku ba ɗauka kuke ba. In mun zo ofis ɗin ku, security ku ba sa bari.
Kada ka damu, mai malfa. Akwai kuɗi. Yanzu ka bani account number ka, yanzu ma da ka koma gida ka tura min da account number ka, ka samu matsala. Ni dai ina son perfect job ne, ina son aiki mai kyau, ba na son kuskure. A mun maganin shi, ka amun wani abu, kai ka damu da maganar kuɗi. Yanzu ka da ka tura min da account number, ba na son a samu wata matsala. Ban so a samu wani abin da za a iya gane wannan abu. A ɓatar da shi bat kawai nake so. Kawai duk ina hanyar da za ku bi, na yarda da aikin ku ne saboda ku ƙwararru ne, ku professional ne. Tunda za a yi a ɓatar da shi, a ɓatar da shi ba tare da kowa ya sani ba.
Ba ka da kyau Alhaji. Zan je in samu yaron da na gangara gaba to shikenan zan gaya musu wannan aikin Alhaji kamar an yi an gama. Da yi da gama insha Allah.
Na gode.
Ba wani ba sai mun yi Alhaji.
Waye ke, waye ne? Waye ke buga mutane ƙofa sai kace ganga? Waye?
Ina mara mutuncin gidan nan, shegiya ina mara mutuncin gidan nan take ne? Ina take? Ba ta ji ne? Ina mara mutuncin gidan nan take ne? Shirman banza, shirman wofi.
Kai mala, kake mana mutane irin wani abu ne, in aljanu kake, in aljanu kake yanzu, aljanu na san fa naka. Da za ka kana shigo mutane.
Uwar gijiyar ita ne mai aljanu, ita ne mahaukaciya.
Zainab.
Na'am.
Wallahi kwana biyu na rasa abin da yake damuna, ni dai kwana biyu sai an kula ga baki ɗaya na nake ji.
Gaskiya na ga alamu ni ma kwana biyu na rasa gane kanki, to wai me ke faruwa ne?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Gaskiya dai akwai damuwa, ya kamata a ce ki binciki kanki.
Gaskiya akwai damuwa, amma ni ma har yanzu ban san ko me yake damuna haka ba.
To, Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi.
To amin. Zainab, na ji kamar
Uwar gijiyar
Ni ma haka nake ji.
Mu je mu duba wasu waye suke hayaniyan nan haka suke so su damu mutane.
Ina take? Ina take a gidan nan?
Ka daina gaya mana wallahi tallahi. Kai.
Mai sona.
Domin subscribe, idan ka shiga manhajar ka ta YouTube, sai ka danna alamar nema. Bayan ya buɗe, sai ka rubuta Kudan TV, ka danna alamar nema.
Idan ya buɗe, za ka ga Kudan TV, sai ka shiga. Bayan ka shiga, ka danna subscribe. Bayan ka danna subscribe, za ka danna alamun ƙararrawa. Bayan ka danna alamun ƙararrawa, sai ka danna all. Hakan shi zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode, Kudan TV ta guje. Kudan TV ta guje.
Mai sona,
Banza, an aje mahaukata a gida. To shi kenan, ba mahaukaci, uwa mahaukaciya.
Hayaniya me nake ji ne a nan?
Yawwa, mara mutunci da mara mutunci dama ke nake nema wanda ku ku san abin alkhairi ba. Tsabagen jahilci ya muku yawa a gida, mara mutunci kawai.
Malam ya isa ka shashashan banza. Ni aka maka ka zo kana cika ma mutane kunne da shouting.
Wato ke baki san abin da kika yi ba.
Ban sani ba, me aka maka shashasha?
Mutum ya ƙoƙari ya kwato maki abinki daga hannun yan iska ya kawo maki, amma da abin da zaki saka mashi kenan. Da abin da zaki saka mashi kenan. Ku waso masu gidan kuɗi, kun tara kuɗi ko ɗan iskan banza, kun tara kuɗi har da wata gata nan kuleliya kan biredi, kun tara kuɗi.
Dalla malam, dakata.
Ba za a gaya muku ba, ai duk jahilai ne ku. Duk jahilai ne ku. Duk jahilai ne ku. Jibi
Wallahi ba dan hajiya wata tana yi.
Gafara can. Aikin banza, aikin wai wanda ku san abu a jahilci ya muku yawa a gida, an zo an tara mahaukata a gida, uba mahaukaci, uwa mahaukaciya, ga ku kuma mahaukata. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Za ku ga sakayya wallahi, mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Za ku ga sakayya wallahi. Gafara can, mahaukatan banza, kun zo wannan kun tara kuɗi, aikin banza, aikin wofi, mahaukata kawai.
Kai, ina sauran, ina jazuga, ina tsautsayi? Kai Shajini, da kai nake.
Tun ɗazu dai oga muna jungle ɗin nan, ni dai ban ga wanda ya ka zo wallahi.
To bayan na kira ku na ce muku zan ƙaruso, kuma sun ba na gaya muku akwai aiki da Alhaji ya kira na je ansowa.
Lambar kowa a kashe ne, amma ƙila suna nan ƙarasowa.
To amma ai kai ka gaya min suna nan ko?
To amma na yi tunanin kafin.
Ni ba na son ja in ja wallahi. Allah ku duba a cikin su ga wanda wani gayan nan da Alhaji ya bamu ya ce contract ɗin a kashe shi za a samu manyan kuɗi. Ku duba ko akwai wanda ya san shi.
Kai, sai shi sai dai kuma.
Duba da kyau.
Kai, mun fa na gane wannan gayan ta can layin fa.
Ka gane shi, kana da garanti?
Gaskiya oga, kamar na gane shi.
Duk yanda za a yi a nemo shi, duk wanda ya nemo shi ni na san abin da zan muku, don wannan aiki ne ba kamar yadda aka saba ba. Kun gane?
Ni zan ci kuɗin nan.
Sa mana shi a aljihu, sa shi a aljihu saboda kar a samu matsala, sa shi a aljihu. Ni fa na zo wurin nan ciki na ya fara sauka, ku ɗan zo mu gangara can. Ya ɗan san yadda za a yi.
Wallahi Zainab, ban taɓa jin na tsana kaina ba irin yanzu.
Ai kuskure ne, babu wanda baya yi a rayuwa. Saboda haka kada ki damu kanki. Insha Allah gobe za mu je gidan.
To Allah ya sa.
Idan muka je gidan, insha Allah zai fahimce ki.
To Allah ya sa.
Mai sona, mai sona, mai sona.
Malam Garba, ka je ka shirya wa lokaci sai kudu yake ga bikin nan hijiran ma ake ka fito baka zai baka zai.
Malam Ado, kana gani na gashi nan na shirya na sa shadda na wannan ai a cikin kayana ita ne ai ƙura daka ta ai.
Ka je ka ga min wannan shine sabon ɗinkin da kace ka ɗinka bikin wannan Garzali shekaran jiya.
Ai in gaya maka wanki ɗaya ne mashi, amma na ga abu na kanan ɗewa ka wanke ba.
Haba, na san za a rana. Shi yasa ka gani nan ba da gurin da nake sayen shadda, yadi, biki ko suna ko wani taro. Sai a wurin wannan shahararren ɗan kasuwan wanda ke kawo kaya na zamani ga ƙarko ka shekara 10 kana sawa kamar ya ka ɓare sa a leda.
To, Wane ne shi kuma wannan?
Salisu S Kala mana, mai kantin sauƙi, ga arha, ga kuma kaya malam gangariya garanti. Ina wannan yaron nan, wannan gayan yaron nan wanda ga duk garin nan babu gaye kamar shi.
Oke, ka ce mun dan gidan Malam Sule mai kalanzir.
Ka faɗa daidai shi, me yasa ga duk garin nan babu ɗan gaye wanda yake ɗaukan wanka na manyan kaya ya fanta wa gurin 'yan mata kamar shi?
Kwarai kuwa.
A gurin abin ke ya zaɓo kaya sai kaya cikin sauƙi wanda ko gidan gona za ka iya shiga ka dana ranka daɗe ranka daɗe.
To, Malam Ado, sauƙi ta zo kusa kenan. Ka ko dama akwai wata bazawara da nake so zan je wurinta, amma kaf cikin kayana na rasa kayan da zan sa in je wurinta. Ka ko sai lallaba in je gurin shi in samu wanda zan siya in je a ɗinka mu in je gurinta. To amma Malam Ado, wani irin yadi kake ganin zai dace da ni?
Aka shiga gurin Salisu Eskala kawai domin gwangwajewa, domin ba wai yadi kaɗai ba, ya shahara gurin sai da shadda, gezina, miro, tebo, kashmir, lana da abubuwa ma yana siyarwa gaya da kuma sauran ire-iren su na yadi duka. Sannan kuma bai tsaya nan ba, yana sai da takalma, turaruka, bayamai, huluna. Sannan su mayan ƙwallo ba a basa a baya ba, ɓangaren JC da kuma takalmin ƙwallo. Sannan kuma su kansu mata ma ba a basa a baya ba, yana sai da takalma kala-kala na fashion design wanda ko amarya za ta gwangwaje a wurin.
To Malam Ado, na ji wannan bayanin. To amma a ina za mu samu shi Salisu S Kala ɗin? Daman ko ga bikin sallah yana karatuwa.
Shagon Salisu Eskala yana nan daura da Kudan Plaza, da ya shiga cikin tashar mota. Sannan zaka tuntuɓan shi a lambobin wayan shi kamar haka: 08109030455 ko kuma 07083706290.
Malam Ado, mu je yi maneji haka, amma muna dawowa birki na gurin Salisu S Kala. Salisu S Kala mai kantin sauƙi.